Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Kai, ni sa'anka ne?
A'a.
Za ka je ka ƙwace mun sholina. Eh? Wa na kama yanzu?
Ni ka kama.
Kuma wa ce ma ka ƙwace mun sholina? Za ka damfare ni? Ka ce mun kai ɗan sanda ne. Ashe kai ko ɗan ganye ma baka kai ba.
Haka ne. Yi haƙuri.
Yanzu ka sa ni ina ta gudu kamar suliya na akwai inji. Eh?
Haka ne. Yi haƙuri.
Yanzu kawai ma sai na hukunta ka ne ma.
Ni ɗin?
Eh mana, kawai ma ka yi tsallen kwaɗo.
Na dai iya amma a ruwa.
Oh, walai. A ruwa?
A ruwa.
To ai, akwai rijiya a kan kwanan nan. Kawai mu je, sai ka yi tsallen kwaɗo wallahi. Mu je, sai ka yi a cikin rijiya, mu je.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana. Mu je mana dalla. Ɗan iskan manna dalla. Kai ni down, kai ni down mana. Kai ni down. Yawwa, ni da kake gani na, basira ne da ni. Ba kai ka ce ba ka tsallen kwaɗo sai a ruwa ba? To yanzu ga rijiya nan. Nin dinga daran ka wayo ne, ni na fi ka kwanya. Ka shiga, ka yi tsallen kwaɗon a ciki.
Ina da magana. Ni na fi yin wanka a teku, don sabida idan rijiya ba mai zurfi ba, ba na yi. Sabida haka ka shiga ka leƙa mun. Idan da zurfi, ni sai in shiga zan yi.
Kam, walai. To amma kai ma kar ka kuskura, idan na shiga, na gano ma zurfin ruwan nan. Idan ba ka shiga ka yi tsallen kwaɗon nan ba, wallahi za ka gamu da ni. Eh, na ɗiɗɗirma ma naushi.
Na yadda in ka shigan zan shiga.
Ba cuta ba cutarwa.
Ba cuta ba cutarwa.
No cheating of me and you.
Eh.
To, ka jira ni.
Ta.
Kar ka je ko ina ba.
Ta.
To yanzu ka ƙirga mun daga 1 zuwa 50.
Ina ma ka ce uku, ai 50 ya yi yawa ko?
To shikenan, ƙirga mun zuwa uku ma. A, ka bar shi ma kawai. Zan ƙirga kayana.
To ƙirga.
Kar ka damfare ni. Ɗaya. Ɗaya da rabi. Biyu. Biyu da rabin rabi. Biyu da rabi. Biyu da rabi da kwata. Biyu da rabi da kwata da rabin kwata.
Kaga, ka ƙirga da wuri mana, tun ɗazu kana tsaye a wannan wurin, ni na matsu na shiga na yi da wuri na rabu da kai, shikenan na yi tafiya ta ko?
Ka ƙyale ni mana to, zan ƙirga inala. Biyu da ɗigon kwata da rabin rabi. Uku.
Kai, zo nan.
Ina wuni yaya?
Ba wani ina yini, tashi mun nan. Kwana biyu ba na ganin Jamilu, lafiya kuwa?
Jamilu wai?
Eh.
Ai, shekaran jiya na gan shi a bayan layi can wannan rijiyar nan, yana zaune a bakin rijiya, yana ‘yar bushe-bushensa kamar yadda ya saba. Daga nan da na dawo ban kuma gan shi a wurin ba. He na ji kaman kuma da muryan shi a wurin, ban san ko ya faɗa ciki ko ya kwanta a gefe, ban dai sani ba.
Ban gane wannan maganar ba. Ya za ka ce mun wai ko a ciki ko a bayan rijiya? Kai ka ce mun kawai ya faɗa rijiya mana. Shi ne tun ranar kai mun shiru, sai yanzu kake gaya mun.
Wallahi yaya, kunyanka nake ji, shi yasa ban samo ka.
To yanzu kan kai da shi ɗin ma ni ban san wane ne gwani ba a cikin ku. Gaba ɗaya kullum kuna cikin maye, me yasa haka ne wai ni kan? Haka nan ka je a wajen rigimar ka je ka faffasa bakinka da ƙafafuwanka gaba ɗaya, eh?
To yanzu abin da zan yi da kai, ka je ka nemo mutane da za su cire mun wannan ba in ma kenan ya tabbata a cikin rijiyar, ka je ka nemo mutane za mu je mu duba in yana cikin rijiyar na je a samu a cire shi.
Masu ciro mutane a rijiya?
Kwarai ma kuwa, Allah sama za ka yi aikin da je mun nan da Allah ka je ka nemo mutane.
To yaya?
Allah sama za ka yi aikin dai. Hai. Lafiya kalau.
Mun ji saƙonka da gurin irin Jamil abokin wancan.
Eh to daman ba wai wani abu ba ne, kun gane? Eh, akwai ƙanina ne wanda muna sa ran ya faɗa rijiya, ko yana ciki ko baya ciki dai ba mu sani ba, amma dai shine na aike shi na ce to ya taho da ku saboda mu san yadda za a yi. Mun dai Allah ya sa baya ciki, to in kuma yana ciki sai ku san yadda za ku cire shi, ko ya kuke gani?
Eh, gaskiya ne, mu ma kowa gari malam faɗan mu ake, kai ka riga ka sani in dai ɓangaren rijiya ne an wuce wuri.
Kun gane, magana ce ta kayan aiki, ni ban gan ku da wani kayan aiki ba, kuna ta maganan wai.
Kayan aiki za mu je mu ɗauko tebur.
Cefur kuma guduma ne.
Guduma kuma kusa ne za ka buga? Cebur za mu je mu ɗauko.
Cebur kuma?
Bro, da za a samu tape ne a gidanka?
To.
Wallahi.
Amma ina Jamilu ne a ciki.
Eh, shi ne.
To Jamilu ma tukunne yanzu kafin mu je mu yi hada-hadan wannan abun, ina bin shi kuɗin bashin ƙwana ma bai biya ni ba.
To.
Na bashi na 100.
Wai kana nufin ba a cire shi ba kenan dan yana bin ka ne a 100? Kuna ta maganan tun ɗazu ina jin ku har yanzu fa ni ba a iso yanki na ba. Maganan kuɗi dai kai ka sani iya wuya ne.
A kaga kai ka ba su tukuna, kai kana ta maganan kuɗi, ba maganan kuɗi ake ba.
Maganan kuɗi ba? A biya ku.
Allah ya mushi.
Yanzu ya za a samu 350 a wurinka?
Yanzu abin da za a yi, kuna ji? Ku yi haƙuri ma aikin nan zan kira ku daga baya.
To ba gashi ba ka kwafsa mana da mun samu na lindan mu da wani waye. Da Allah da Annabi da Allah ka
Zuwa wani shekara za a cire shi ai ko?
Wallahi Wallahi
Jimana ya kai ne. kai ne.
Ina kwana.
To ga wani gagarumin shirin da muke so mu sako muku shi a kwanan nan, wato
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi. Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Asibitin Ɗan Sholi.
Ku garzaya fakar a riga ku don ya haɗu ƙarshen haɗuwa ne. Kar ku bari a baku labari.
Kada ku bari a baku labari.
Ku tai ku yi subscribing
a YouTube channel mai suna
Nishaɗi 24 TV.
Nishaɗi 24 TV.
Domin samun more kallon wannan shiri, ku je ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai suna Nishadi 24 TV. Yeah, let me promise you something. Wannan aiki ne da ya bambanta ba kamar wanda kuka saba gani ba, saboda na san dai ba ku taba gani na da kayan likitanci ba, right? Sannan kuma sai aka ce wani asibitin gaba ɗaya ma nawa ne. Sa I think kawai dai a taƙaice zan iya ce muku na zo muku da tsaraba. A kafta ku danna subscribe. Asibitin Ɗan Sholi, Nishadi 24 TV.